Ba wannan ne? Ok, to mun samu ci gaba kenan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, a yammacin Laraba, 7 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan Maris shekara ta 2023. Allah Maɗaukakin sarki cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da karatun littafi mai albarka da raya waɗannan kwanaki masu albarka da zance mafi daraja, magana mafi kima a bayan ƙasa, maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ƙur'ani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, haske maganin duhu, shiriya zuwa ga birnin yardar Allah, zuwa ga samun rahamar Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yi ma wannan littafi mai albarka kyakkyawar riƙo da bin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu da binsa a cikin wannan littafi da sunnonin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo, wannan majalisi da za mu kulla, Allah ya karɓa mana, ya azurta mu da neman yardarsa shi kaɗai. Bayan haka ga tambayoyi. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam. Ya ce, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallam. Bayan haka tambaya ta ita ce, malam, mecece sujudu shukur da kuma wace addu'a ya kamata a karanta idan an yi sujadar? Godiya nake malam. Tunda har ka ce wace addu'a za a ya nuna ka san mecece sujudu shukur ɗin ke. Sujudu shukur, sujada domin godiya. Saboda haka mudaf bisababiyya ne, mudafun ilaihi bisababiyya, sujadar da ake yi saboda godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya maka wata ni'ima, ni'imar samun aiki babba, kamar yadda magabaci mai tambaya nema. Allah ya maka taimako da ka gama ginin gida, ka samu haihuwa, wata ni'ima dai ko mecece ni'imar da ta kawo maka farin ciki, ta sa ka jin daɗi. To a matakin farko sai ka, kafin ma sujadar, ka ji a cikin zuciyarka cewa wannan ni'imar daga Allah take, ba dabara ta bace, ba yi na bane. Falamma ra'ahu mustaqirran hadha, falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Wannan abun da zaka ji a zuciyarka ya fi sujada, ya fi sujadar da babu jin wannan. Ma'ana, gara a ce ka yadda ka sakankance a cikin zuciyarka cewa Allah ne ya yi maka, yin Allah ne ba dabararka ba, ka ji wannan ba kai sujada ba, to ya fi kai sujada amma ba ka ji wannan ba.
Mun fahimta? Saboda ba mechanical routine din ne Allah yake so ba, wai physical abu kayi kaza, a'a, me zuciyar ta kunsa shine yafi tsada. Amma me yafi daraja, yafi kima, a hada biyu, ya kasance ga jin wannan a zuciyarka kuma ga yi a aikace, zubewa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda ya kamata ka yi shine kai sujada, kai kabbara lokacin da za ka tafi sujadar. Allahu akbar, sai kai sujada. Ba sharaɗi ba ne sai da tsarki, ba sharaɗi ba ne sai an kalli alƙibla, amma yi da tsarkin da kuma kallon alƙibla tabbas hali ne al'akmal wanda ya fi daraja, amma ba sharaɗi ba ne. Bayan haka a sujadar sai ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhanaka allahumma rabbana wa lakal hamd, subuhun quddus rabbul mala'ikati war ruh. Sai ka yi godiya akan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Wannan ni'imar, Allah na gode maka, Allah kaza, Allah kaza, da Fulatanci ka so ka yi, da Ingilishi, da Barbanci, da Kano, da koma me kai, duk babu damuwa insha Allah. Kuma sujudu shukuri ɗin nan ita mari yana shiga cikinta, ibada ce. Saboda haka wanda ya sujuda shukuri ya ce a ɗauka a bidiyo gashi sanda yake sujada, shikenan Allah bai san wannan sujadar. Ƙwarai da gaske, ba wasa ba ne jama'a. An sanar da zaɓe, daidai lokacin sanarwa sai ka ce to a saita kyamara, ana sanarwa kana sujada. Ba haka Allah yake so ba. Ai Allah kake mawa. Wato jama'a, ba yadda muke tunani ba ne mu'amala da Allah. Fasalli li rabbika, fasalli li rabbika, ba fasalli li social media ba, fasalli lin nasi li yaran nas. Idan kai dan Allah sai kuma ya shiga duniya, wannan da ba, amma ku saita daidai sanda. Allah ya sa mu dace. Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da labarin nasarar da musulmai suka samu a yaƙin Yamama ya zo masa, kharra sajidan shakiran lillah, sai ya kife ya sujada ga Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya samu bisharar nasarar da musulmai suka samu da kuma nasarar kashe Musailimatul Kazzab. Abubakar radiyallahu anhu ya inganta ya yi sujada. Ga wannan karatu ne kai tsaye daga makarantar da aka yi mata stamp na inganci, wacce aka samu asalinta daga manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake cewa, assalamu alaikum, menene hukuncin sanya suna Kautsar? Wannan yana da alaka da surar da muke karantawa kenan, inna a'tainakal kautsar. Kamar yadda muka sani, zaɓen ma 'ya'ya sunaye masu kyau waɗanda suke taimaka musu ko suke zaburantar da su wajen siffantuwa da nagarta da koyi da mutanen kirki abu ne mai kyau. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ilmantar da mu cewa idan aka yi maka haihuwa, to ka samu suna mai kyau ka raɗa ma ɗanka, sunan da yake da ma'ana mai kyau, sannan kuma sunan da babu koyi da waɗanda ba musulmai ba ko sunan da suka shahara da raɗa shi, to bai kamata ka raɗa ma ɗanka ko ‘yarka wannan sunan ba. Abu na biyu shine, tunda wannan sunan na Larabawa ne, su Larabawa suna da wata al'ada, kuma har sauran mutane ma, ba dole sai Larabawan ba. Duk sanda za su sanya suna, sukan kalli wasu ma'anoni kyawawa wanda ko waɗanda suke da alaƙa da sunan, to sai su kalli wannan positive aspect ɗin, ma'ana ɓangare mai kyau na sunan, to sai su aro, sai su raɗa ma ɗansu suna da niyyar ko fatar Cewa wannan ɓangare mai kyau na wancan sunan, shi mai sunan ya tasirantu da shi. Yanzu in ka ji Balarabe ya sa ma ɗanshi suna Fahad, ɗan zaki, mecece manufar? Jarumtar zaki yake so yaron ya siffanta da shi. Kada kuma a sa ma yaro Fahad ya zama na mage ma tana firgita shi, kaga an samu matsala kenan. Mun fahimta? To kaga dole in ka sanya ma sunan ɗanka suna Fahad, tun yana ƙarami za ka yi ta masa tilawar, ka san me ma'anar wannan sunan, ka san me jarumta ka, za ka yi ta masa bayani duk ya zama jarumi. Akwai wasu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da suna, wani babi ne mai zaman kanshi, amma dai so da yawa sunaye suna da tasiri akan wanda aka raɗa masa suna. Shi yasa ake so ka samu suna mai kyau. Mawaƙi yana cewa: wa qallama absarat aynaka dha laqabin illa wa ma'nahu in fakkarta fi laqabi. Wa qallama absarat aynaka dha laqabin illa wa ma'nahu in fakkarta fi laqabi. Zai wahala ka ga wani mai suna sai face in ka zira masa ido ka kalli ɗabi'unsa da halayensa, sai ka ga akwai alaƙa tsakanin sunansa da ɗabi'arsa, ma'anar sunan da wani abu nashi. Ibn al-Qayyim rahimahullah yana da maganganu akan a wannan babin magana, maganganu masu faɗi waɗanda akwai hikima da kuma darussa da yawa, babu lokaci ballantana mu ambace su. Amma dai a taƙaice, in muka koma sunan Alkauthar, babu laifi idan ka sanya ma yarka suna Alkauthar saboda ɗaya daga cikin dalilai haka. Dalili na farko shine ma'anar lafazin da take da alaƙa da alkhairul kathir, alkhairi mai yawa. Ina fata ke da na sanya miki wannan suna, ina kyauta zaton ki zama maɓuɓɓugan alkhairi mai yawa a cikin al'umma. Ko kuma ma'ana ta biyu, a sunan Alkauthar ɗin ne kogin da Allah ya ma manzansa alkawari sallallahu alaihi wasallam aljanna, to sai ka aro wannan sunan ka raɗa mata. Shi kuma meye dalili? Dalili shine tunda Allah subhanahu wataala ya zaɓi wannan sunan, suna ne mai kyau. Dalili na biyu yana da alaƙa da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Dalili na uku, kogi da ruwa suna sanya farin ciki, ko ba haka ba? Saboda haka na aro farin cikin da ruwa yake sanya ma zuciya na raɗa miki domin ki zama sanadiyan farin ciki. Ko mai hikima yana cewa: thalathatun tudhhibu anka alhazan, alma'u wal khudratu wal wajhu alhasan. Wai abubuwa guda uku suna tafiyar da bakin ciki. Zan faɗa sai ku duba ku ga da gaske yake ko ba da gaske ba. Ya ce alma'u, ruwa, kallon ruwa yana tafiyar da bakin ciki. Haka ne, shakki na a kallon ruwa, kogi, yawwa, kogi ko kuma gangarowar ruwa. Da gaske ne mana. Me yasa ake ta fountain ɗin nan, kaga an a gari ana ado da ruwa, ana saboda gangarawansa da zubowansa yana sanya farin ciki. In ka fahimci wannan, sai ka gane ashe saukowar ruwan sama ba kawai din kasha ba ne, har akwai faranta ma zuciyar rai, ko ba haka ba? Sai ya ce alma'u wal khudratu. Abu na biyu da yake sanya farin ciki, kallon green ɗin abu, kore. Haka ne ko? Man Bello officer, da gaske ne? Yawwa. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid, ko wan nakhla basiqa. A kafin nan, afalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij. Bahij, abin da yake sanya ma ido sanyi, yana sanya farin ciki, yana kawo natsuwa a zuciya. Abu na uku, in ji mai hikima, ya ce fuska mai kyau, alma'u wal khudratu wal wajhul hasan.
Kyakkyawar fuska, in ji shi, tana tafiyar da damuwa. Fuskar matarka amma ko? Saboda haka ba laifi ba ne idan ka sa mai yarka suna Alkauthar. Amma abin da yake da kyau kuma, ba laifi ka ƙara mata da bayanin cewa kai mata bayanin mai sunan Kautsar yana da alaƙa da Manzan Allah sallallahu kaza kaza, ki so Annabi saboda ki samu wannan falalar na shan ruwan Alkautsara, kaza kaza kaza. Kaga sai a shiga wani babi na tarbiyyantar da zukatan yara akan san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai tambaya ta gaba yake cewa, malam, mutum ne ya ɓata, ba a san inda yake ba har kusan, to Allah ya dawo da shi, har kusan shekara 5, ana zaton ma ya mutu, sai aka raba auren shi da matar shi, sai bayan matar ta yi aure da shekara 3 sai ya bayyana. Lallai Mahadi ya bayyana kenan. Sai ya bayyana kuma ya ce yana son matar shi, ya za a yi, malam? Wannan matsalar tana faruwa tabbas. Wani lokaci ci gaban zamani ne in sai kaga kamar yana da wahala, amma yana faruwa sosai. A taƙaice, idan mutum ya yi irin wannan balaguran ko ya yi tafiya aka rasa inda yake, har aka bi duk hanyoyin bincike aka rasa labarinsa, aka jinkirta masa kyakkyawan jinkiri, ana kyauta san zai dawo, bai dawo ba, to ba kawai wasu ne za su zauna su ce to mun raba aure ba ko kuma a raba gadon shi ba, ba haka ake ba. Alkali za a kai ma, alkali sai ya hukunci. Idan alkali ya yi hukunci da raba aure, to kaga tabbas an yi hukunci da baya duniya kenan. To kaga abin da zai biyo baya, har dukiyarsa ma za a raba kenan. To abin da yake da alaka da auren shi, idan ya bayyana, malamai sun yi saɓani a kai. Wasu daga cikin malamai tun daga zamanin sahabban manzon Allah sallallahu suka tafi akan cewa azzauju ko azzaujatu takunu lizawji al-awwal, matar za ta koma wajen mijinta na farko, sawa'un ya nema bai nema ba, kaza, kawai wannan auren daga bayyanarsa ya mutu, amma za a yi idda, za a yi kaza da sauransu, abubuwan da shari'a ta tanada. Mazhaba ta biyu ita ce ai mijin nan na biyu ya yi auren ne bisa sunna ta manzo Allah sallam, bisa abin da aka kyautar zaton cewa haka ne, kuma a lokacin ba kuskure aka yi ba, saboda haka aure ne nagartacce, ingantacce, saboda haka ya je ya ci gaba da aurensa, ya ci gaba da zama da matarsa. Wannan shi ma yana da asali a wajen wasu daga cikin sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice, magana tana da faɗi, ina takaita mana ne. Ra'ayi na uku, wanda shine da yawa daga cikin malamai suka fi karkata zuwa gare shi, shine an yi khayyara zauj, a ba shi zaɓi. Wani zauj ɗin na farko, to barka da zuwa, ka dawo kaza, duk bayan network ɗin shi ya dawo, ce to matarka ba tana gidan wani. Bayan jiran lokaci ba ka dawo ba, alƙali ya yi hukunci da cewa yanzu za ta yi idda a nemi aurenta, kuma haka ya faru, ta yi aure. Me kake so? To yana da zaɓi, ko ya ce a'a, ai akwai, ai da tsohuwar zuma ake magani, sai a dawo masa da matarsa. To ba wanda ya isa ya ce masa dan me, sai ya ƙwarai admi.
Sai ta yi idda, sai ta koma wajen mijinta na farko ba tare da ɗaura aure ko wani abu ba, saboda ai matarsa ce. Ko kuma dama can tana ɗan gasa masa aya a hannu, eh, yana neman sababi, to tunda ta tafi, to Allah ya ƙara tafiyar da ita. Yana da zaɓi cewa Allah raka taki gona. Kuma babu alkhairi, ina daɗi kai a ce mace mijinta ya riƙa jin daɗin ya rabu da ita, akwai matsala. To idan ya zaɓi cewa ba za ta dawo ba, shi kenan ta ci gaba da zama a gidan mijinta na biyu, amma mijin na biyu sai ya lale sadakin mijin farko kuma ya biya shi. Eh, ƙwarai da gaske, ai a shari'a ba bagas, kawai a ci a wuce shi kenan. Am ko sun haihu misali, ko sun haihu, wallahu ta'ala ala alam. To ina maganar dukiyarsa in an raba ba? Kila wancan ya ja gida, wancan ya ja mota, wannan dama akwai yan uwansa da suke jira suna ta hararar dukiyar, ita kuma ya za a yi da ita? Duk da bai tambayi wannan ba, amma mu ƙara haske akan haske. Idan ya dawo, yana dawowa dukiyarsa duk ta dawo wajen shi. Ƙwarai da gaske, kowa sai ya mai da mugun yawunsa kuma. Ƙwarai da gaske, a'a, to dama ai dukiyar ta tafi ne da dalili, to dalilin babu shi, an kaddara ya bar duniya, to gashi nan har yanzu yana nan da rai. Saboda haka sai a dawo, sai a tattaro, a tattaro. Inda malamai suka yi saɓani cewa ka na ga kuna da interest akan wannan, inda aka yi saɓani shine na farko dai akan mai da dukiya babu saɓani a wajen malamai gaba ɗaya, bittifak dukiyarsa za ta koma. Inda aka yi saɓani shine dukiyar da wani ya riga ya lashe ya batar, to shin za a bi shi bashi ne? A za a zo misali an raba, ka samu mota, ka samu kuma 500,000, mota tana nan kana hawa, ko da kana ɗora matarka a kai za a ce ku sai haƙuri, mota ba tasu ba ce, za a mayar masa. To 500,000 ɗin nan ita ce ake da saɓani, amma mota bi ainiha tana nan, instantly, automatically za ta koma wajen mai kaya na asali. Ita kuma 500,000 ɗin nan wacce ka lashe, ka ci, ka yi cefa ne, ka sha da kira, ka ci rago, an batar, to nan ne matsalar take. Za a bi ka bashi ko kuwa za a abin nan? Wasu da cin malamai suka ce a to sai a zauna da shi, kai dama an ɗauka baka nan, to tun da har Allah ya sa kana nan, ba mu ci dukiyarka din muna tunanin ba za ka dawo ba, a duk muna tunanin za ka dawo. A'a, bisa doka ta hukunci na alkali, da haka abin da muka dan cinye a mana afuwa, Allah ya kara mu dukiya albarka. Duka waɗannan jama'a suna nuna mana shari'a ba ta yadda kawai wani ya zo ya ci kwabon wani ba. Hakanan ka ci kwabon wani ba a shari'ar musulunci ba. Shi yasa haramun ne aklu amwalin nasi ko bi ghairi tibin nafs. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam li ta'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Allah ya samu dace. Bari mu tsaya nan kan tambayoyi. Akramakallah, bismillah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna a'tainaka al-kautsar, lallai mu, in ji Allah, mun yi maka kyautar girmamawa, kyautar martabawa.
Wacce ce wannan kyautar da muka baka? Alkhairai mabambanta. Daga cikin alkhairan nan mabambanta masu yawa akwai tafkin Alkauthara mai daraja na musamman wanda Allah Subhanahu wataala ya tanada maka a gobe kiyama a Aljanna Alfirdaus. Fasalli li rabbika wanhar, ka ƙara lizimtar sallah da bautar Ubangijinka, kana bayyana godiyarka gare shi, sannan kuma ka zama sanadiyar faranta ma al'umma ta ɓangaren yanka dabbobi domin sadaka ga mabukata. Inna shani aka huwal abtar. Lallai wanda yake jin haushinka, yake kyamar addininka, ya ɗora maka karar tsana, to shine maras albarka, shine wanda ba zai dace da alkhairan duniya da lahira ba, kuma shine wulakantacce. Idan ba a manta ba, ba mu gushe ba muna ambato ko muna kirgo wasu daga cikin fa'idoji. Mun tsaya akan fa'ida ta nawa? 23. Za mu tashi da uku ba, mun ambaci 22, za mu tashi fa'ida ta 24. Za mu tashi, mun ambaci fa'idoji 23 daga cikin wannan sura mai albarka, za mu tashi fa'ida ta 24. Fa'ida ta 24 ita ce lafazin fasalli lirabbika wanhar. Fasalli a Larabci, as-sala tana da ma'anoni daban-daban. To sai ka kallo ma'anonin kalmar fasalli, as-sala kenan. Kowace ma'ana sai ka ambace ta, kaga in ka ɗora ta a nan wajen ma'anar za ta miƙe. In za ta miƙe, duk sai ka haɗo su ka ce suna da cin abin da ake nufi. Fasalli, kai sallah. Sallan nan mai raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a uku, sai ka ce sallah ɗaya ko. Fasalli ai fadu'u, addu'a ma ana kiranta sallah ko. Idan aj'al laka salati kullaha, ai du'a, addu'a. Fasalli, at-tasbih wa dhikr, ambatan Allah shi ma ana ce masa sallah ko. Sai ka ce da sallah da addu'a da ambatan Allah uku. Wanhar, kai yanka. Yankan nan kuma yana da alaƙa ne da sallah da yanka duka an ce ka yi don Allah, sai ka ce ikhlasi. Abu huɗu kenan, huɗu ko. Sai ka ce wan har ka yi yanka. Yankan nan in ka yanka ba kai kaɗai za ka ci ba, za ka yi sadaka. Sai ka ce sadaka. Abu nawa kenan? Biyar. To abin da ka yi sadaka da shi, ka yi yanka da shi, naka ne ko na wani ne? Satowa mutum ya yi, danniya ya yi, murɗiya ya yi, coge ya yi, halas ɗinka ne, sai ka ce alhalal. To abubuwa shidan nan duk sanda suka haɗu akan wata damuwarka sai sun ruguza shi, sai sun ruguza ta. Fa'idar kenan, fa'ida ta 24. Duk lokacin da wata damuwar rayuwa ta duniya ta sa ka a gaba, in ka tattaro mata waɗannan abubuwa guda shida, da yardar Allah sai ka ga ƙarshen wannan damuwa. Sallah, addu'a, zikiri, ikhlasi, sadaka, cin halas. In suka haɗu sai sun yi fata-fata da matsalarka. Kuma zai yi wahala ka ga mutum yana ɗauki ba daɗi da wahala a rayuwarsa da jarrabawoyi, face in ka duba sai ka ga yana da matsala a cikin waɗannan ɓangarorin. Harshenka yana jikewa da yawan ambatan Allah, kuma Allah ya manta da kai sanda kake cikin damuwa? A'a. Kana kifa goshinka a sujada, kana kai kukanka zuwa ga Allah wanda shi kaɗai zai maka, kana kuka, ya Allah, na manta da kowa sai kai, kai ne maganin damuwata, kuma Allah ya ce ba haka ba? A'a, Allah ba haka yake ba, karamcin shi ya wuce nan. Kana daga hannu kai addu'a, Ce ya Allah, kai ne mahaliccin sammai da ƙasai, kai ne mai kaza, ka siffanta da siffa kaza, ya Allah, dan girman zatinka kai mun kaza. Kuma a ƙyale ka. Kana zaune a cikin damuwarka ka ce la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kuma kawai sai a ƙyale ka. Ita Annabi Ibrahim ya faɗa, aka ce ƙulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kun ji yadda zikiri ke firgita matsala, yake canza ta. Maɓuɓɓugar damuwar shi za a juya ya ba da sanyi. Fridge ba daga wuta, sai an jona shi daga wuta mai zafi ko, amma kuma ya ba da mai sanyi. To shine abin da zai faru da matsalarka. Ita kanta matsalar ita ce za ta juya ta koma alkhairi. Abin da yake firgita kan yake ta maka da hankali, shi za a umarce shi ya juya ya rikide ya koma sandar Annabi Musa, daga sanda zuwa macijiya, daga macijiya zuwa sanda. Amma sai an samu mene? Sai an samu lirabbika ikhlasi, sai an samu sanin girman Allah, sanin martabar Allah, jawuwar zuciya zuwa gare shi. Wallahi al'azim jama'a, ɗan adam bai taɓa komawa ga Allah kyakkyawar komawa tare da zubewa a gaban shi, tare da nuna cewa ba wanda zai masa sai shi ba, kuma Allah ya ƙyale shi. In ka ga duk kayi a zahiri an barka a zahiri ne, amma ko shakka babu abin da kake roƙon nan ba shine alkhairi gare ka ba. Baka roƙa ba ma an baka, ballantana kuma ka siffanta da waɗannan siffofin. A taƙaice sai mu ce fa'ida ta 24 ita ce abubuwa guda shida idan suka haɗu a cikin rayuwar mutum, to ya dinga ganin albarka da alkhairi kenan, kyautar Allah za ta ƙaru a cikin rayuwarsa. A babin abin da ya shafi mubashir ci gaba. Fa'ida ta 25, yanayin lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna a'tainaka al-kautsar, mun baka tafkin alkautsar. A ina aka bashi? A duniya? A lahira. Sai ya bar duniya zai samu. A nan akwai fa'ida. Fa'idar ita ce, ashe wani alkhairin sai ka haƙura da wani alkhairin da kake so domin ka samu alkhairin da ya fi shi girma. Rayuwar manzala sallallahu alaihi wasallam kai tsaye alkhairi ce gare mu, to amma akwai wasu alkhairan da Allah ya tanada masa ba za a same su ba sai an bar duniya. To kai kuma a rayuwarka yanzu ka gane cewa akwai wani abin da koda kana son shi sai ka haƙura da shi domin ka kamo abin da ya fi shi. Zama cikin iyalanka da daɗi ko ba daɗi, kana so ko ba ka so, in ka ce saboda kar ka rabu da iyalanka ba za ka tashi ka je ka nemo alkhairin abinci ba, to za ta kwaɓe muku. Ashe sai ka haƙura da alkhairin zaman gida tare da iyali, ka je ka nosa gabas da yamma, kudu da arewa, ka nemo arziki sai ka dawo. Mun fahimta? Wannan ƙa'ida ce mai matuƙar muhimmanci a rayuwa. Akwai abin da sai ka haƙura da shi domin ka samu alkhairi na gaba a rayuwarka. Larabawa suna cewa la ya turku saƙa illa mumsikan saƙa. Duk sanda ka ga mutum ya bar wani tushen bishiya yana riƙe da shi, kaga ya saki, to ya hango wani ne wanda ya fi shi daraja zai kama. To kai ma ka siffanta da wannan siffar a rayuwarka. Wasu daga cikin mutane abin da ya hana su ci gaba a rayuwa, tunanin cewa in suka da wannan abin da suke riƙe da shi, garin nemo na gaba za su rasa wannan, sai a yi 2-0. To ita rayuwa gaba ɗaya sai an taking risk, amma ya kasance a wajen taking risk ɗin ko kuma tunanin cewa za a samu matsala, akwai kyautar zaton cewa za a samu. Shi yasa ko a harkar kasuwanci, masana kimiyyar kasuwanci suke cewa duk mutumin da bai ɗaukar risk a kasuwanci ba zai ci riba ba. A ka siyo haja, to kana waye ce maka 100% za a siya? Amma za ka zo ka baza, kyautata ma Allah zato da kaza da kaza da kaza, sai ka ga an samu riba kuma kasuwa ta yi kyau. Fa'ida ta 26 ita ce inna a'tainaka, mun lallai mu mun baka, in ji Allah. To an riga an bashi ne ko za a bashi? Ai ba a bashi ba, tunda ai bai karɓa ba. Amma aka ce a'tainaka fi'lu madin, ba a ce wala sawfa yu'tika, wancan daban, za a baka. Amma a'tainaka, an baka. Me dalili? Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Wala tahsibanna ko tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula. Kar ku taɓa tunanin tsammanin cewa Allah zai saba alkawari, ballantana alkawarin da ya ma manzanninsa. Saboda a nuna maka cewa wannan alkhairin da wannan alkauthara ɗin da yake jiran manzo Allah sallallahu an yi an gama, kamar ma ya riga ya faru, shi yasa aka ce a tsainaka. Kuma Larabawa daga cikin salon maganarsu, idan suka zo za su yi magana akan abin da an riga an tabbatar da faruwan shi, sai su yi amfani da fi'ili na madin wanda yake nuna abu ya riga ya faru. Ata amrullahi fala tastajilu. Ko ata ya riga ya zo. Fa'ida ta 27 ko ita ce Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama kyautan Alkauthar, ya ba shi kyautan ne da suna mun baka abu kaza. Fa'idar anan ita ce, ashe idan Allah ya tashi maka kyauta, zai maka kyautan abin da ya san cewa huwal aslahu laka ne, ba kai abin da kake so ba. Ba lallai wannan ya zama a haƙƙin manzo Allah sallallahu muke magana ba. Fa'idojinmu muna buɗe su ne su dawo cikin rayuwarmu. Wannan shine tasirantuwa da ayoyin. Annabi sallallahu shi an ce an bashi Alkauthar. Kamar kai ne yanzu misali a ce an baka miliyan 1 misali, kai kuma zuciyarka tana nan tana bege ta kulla zumunci da miliyan 2. A'a, to miliyan 1 nan ita ce al'aslahu laka, ita ce abin da take alkhairi gare ka. Kila abin da kake hangowa, kake bege, kake miyan, kake tsinkewa, ba lallai ya zama alkhairi gare ka ba. Saboda haka ka gode ma Allah akan ni'imar da ya maka na wannan da yake hannu. Wannan tarbiyya ce daga cikin tarbiyyar Qur'ani da sunonin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Jama'a, wannan ayar da al'umma za mu fahimce ta da mun samu hutu a rayuwa. A babin neman abu, arziki, mulki, aure, kasuwanci, rayuwa dai ta yau da kullum, ni dai ban san wata ayar da take yayyafa ma gobarar damuwarka ruwa kamar ta ba. Allah ya ce an farlanta muku zuwa yaƙi, ku je ku gwabza, a ɗauki a yi ɗauki ba daɗi da abokanan gaba.
Ba lallai kasance zukatanku suna son fita yaƙin ba, saboda a cikin fita yaki akwai rasa rai, akwai rabuwa da iyali, kamar yadda Allah ya ce: kama akhrajaka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka annama yusaquna ila al maut wa hum yanzurun. Mutuwa ce kirikiri jihadi, saboda an fi kyautar zaton cewa ba za a dawo ba, ko kuma ka ce dai komai zai iya faruwa, ko ba komai za a ce ana zai wuya a je jihadi a dawo ba a kashe ko mutum ɗaya ba. To in mutum ɗayan nan kai ne fa misali, kaga za ta iya faruwa a kan kowa ke. Sai Allah ya ce Allah ya san cewa zukatanku duk da kuna son alkhairi, kuna son aljanna, kuna son shahada, amma akwai wani abu na damuwa saboda barin duniya da ko kuma rai ta ga cewa kiri-kiri gashi za a kashe ta, abu ne mai wahala. To a shahid, point of concern, sai Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. So nawa nawa ne nawa ne ya faru kuka ƙaunar samuwar abu, kuka so ku mallaki wani abu, kuka so ku dafe wata falala. Wa asa an takrahu shay'an huwa khairul lakum, kuka kyamaci abu, kai ba kwa son ku same shi ko kuma ba kwa so ya same ku, amma wa huwa khairul lakum, shine alkhairi. So nawa ne wani za a aura masa wata mata ba ita yake so ba, zuciyar shi tana can tara ta yi da wata, wancan din da kake hangowa ba ita ce alkhairin ka ba, wacce kake ganin haka hakan ita ce alkhairi. Sai daga baya kuma ka dinga kukan godiya ga Allah, ce Allah na gode. Sau nawa ne ka nemi wani ya nemi wani matsayi, sai ka ga daga baya zai gode ma Allah akan gara da bai samu ba. Wallahi alazim, akwai wani bawan Allah bana mantawa da aka zo za a bashi minista, da bakin shi yake bani labari yake cewa wane ka san wani abu? Na ce na. Ya ce na yi godiya, na yi murna da Allah bai bani wannan matsayin ba. Amma kuma a lokacin da abin ya faru duk ana bakin cikin ba a bashi ba. Me dalili? Saboda wasu abubuwa da suka bayyana. Allah ya ce wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Babu mamaki ku so faruwar wani abu a rayuwarka, wani kasuwanci, wata tafiya, wani kaza, amma kuma sharri ne gare ka. Ko wani mulki kake nema, kila ba alkhairi ne gare ka ba. Kila a wajen Allah, Allah ya san cewa an ka samu wannan mulkin to da kai da aljanna kamar gabas da yamma ne. To ba gara ka rasa mulkin ba. Mun fahimta? Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wannan ita ce kuma wannan shine lafazi mafi isar da sako. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ku ni mai magana, ku masu saurare, dukkanmu in ji Allah muna da ba mu san komai ba. Yanzu nan da nake zaune ban san abin da yake bayana ba, ya za a yi in taking proper decision for myself, misali in ce kuma shine daidai, ban san abin da yake bayana ba. Allah kuma fa la tafa alaihi la yafa alaihi shay'un fil ardi la fis sama, ba abin da ya boyi gare shi. Duk muna zaune a cikin masallaci, in banda waɗanda mu da muke cikin masallaci yanzu ba mu san me ke faruwa a waje ba, waɗanda suke waje ba su san hakikanin abin da yake faruwa a ciki ba. Ta za a me ka sani? To ballantana a gidanka yanzu, ballantana a shagonka, ballantana gobe da jibi. Shi yasa ka shafa ma gemunka ruwa ga mai shi, wanda kuma haɓa ne ya saba ma haɓa shi ruwa, ya kwantar da hankalinsa cewa Allah na yadda da zaɓinka, Allah na yadda da hukuncinka, saboda na san kafi ne kai na san alkhairi. Wannan shine abu mai daraja. Allah ya fi ka san alkhairi ya iso wajenka ba. To wanda ya fi ka san ka samu alkhairi shine kuma mai hanyar da zai iso maka da alkhairi. Ina fata mun gane. Fa'ida ta 28, Allah yana cewa inna shani aka, Mai kyamarka, mai jin haushinka, mai maka hasada, mai son ya ga ƙarshenka. Wa ake faɗa ma wannan? Wanda aka ce masa ɗazu inna a ɗainaka, shi ne kuma yanzu aka ce masa inna shani aka, Annabi sallama kenan. Fa'idar ita ce, ashe komun darajarka, komun matsayinka, sai an samu wanda zai ci mutuncinka ko ya hantare ka. Idan manzon Allah sallallahu fiyayyen halitta mai tsarkin zuciya, haske maganin duhu, babu ya shi a bayan ƙasa, amma kuma duk da haka aka samu masu kyamar abin da ya zo da shi, masu jin haushin shi, to ina ga ni ko gari kai ko wani ko wani, dukkanmu duk ba mu fi kiyashi a tirela ba, ba a san ma an ɗauko mu ba. Mun fahimta? Saboda haka sai ka sanya ma, sai ka kwantar da hankalinka. In ka ji ana kyararka, ana jin haushinka, ana surutu a kanka, abu ɗaya ya kamata ka yi, ka waiga ka gani abinda ake faɗan nan daidai ne. In daidai ne, kai kanka adalci, sai ka gyara, ka ci riba. Idan ba daidai ba ne, sama motar ka ƙara acceleration, sa giya ta bakwai, ka ci gaba da rayuwa. Sai ta yi, wallahi sai ta yi, ko kusa ko alama kar ka kalla. Amma da ka ji, ka waiwaya, da gaske ne? Kai ka ruɗi kanka, a wallahi abin da suke faɗa ɗin nan hasada suke mun. Wannan kuskure ne, ba maganar hasada ake ma. Duba ka gani, da gaske ne? Inda gaske ne, ka gyara. Asali kuskure ne mutum da kanshi, shi da bakin shi ya ta cewa ana masa hasada. Ka bari wasu su faɗa, kai baka cewa ana maka hasada. Mun fahimta? Ga wanda ya san rayuwa, baka zuwa ka ce ai hasada suke mun, a'a, sai dai wani ya faɗa. Kai kuwa dubawa za ka yi ka ga abin da suke faɗa daidai ne. In daidai ne, ka gyara. Udati lahum fadlun alayya wa minnatun فلا أذهب الرحمن عني الأعادية، هم بحثوا عن زلتي فاجتنبتها وهم نافسوني فاكتسبت المعالية. Zamakhshari yake cewa makiyana da masu man hasada sun taimake ni a rayuwa. Allah kar ya karar da abokanan gabana, Allah kar ya sa in rasa abokanan gaba. Haka ya ce, ya ce Allah kar ka karar da abokanan gaba. Aka ce me dalili? Ya ce a humu bahathu an zallati fajanabtuha. Su ne ina zaune sai su ce wane yana da matsala kaza, sai in sauri in waiga an ga haka ne, sai in gyara. Wa hum nafasuni faktasabtul ma'aliya. Su ne kuma suka dinga competition da ni, rige-rige. Ina ganin ana bi na, sai na ƙara wuta, in ce ba ku isa ba, in ƙara gaba. A babin ilimi, a babin ciyarwa, a babin alkhairi, sai na shiga gabansu. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Kaga wannan ita ce hakikanin fahimtar rayuwa ko? Allah ya samu dace. Fa'ida ta gaba, ina jin bari mu tsaya a wannan fa'idar. Da na ce yau za mu gama, amma na ga abin ba zai yi ba. Akwai wasu fa'idoji biyu ko uku da na hango bai kamata mu bar su ba. Akwai abin da 'yan uwa suka nema na musamman cewa waƙen yabo da na rubuta ko na wallafa na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa hasken wannan sura na Suratu Alkauthar da muka karanta, aka roki cewa ya kamata a karanta a fassara. Za mu karanta su insha Allah. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya abubuwan da muke faɗa akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama hujja gare mu, ba hujja akan mu ba. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haɗa mu da shi cikin aminci. Kuma ina tsanantuwa ga Allah subhanahu wata'ala akan waɗannan baitoci da na wallafa yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi. Allah ya sanya tukwici na akan wannan shine kusanci da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Ba ku ce amin ba? A to tukwicin mu gaba ɗaya. Ramadaniyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ramadaniya, ma'ana wani abu mai daraja na musamman da aka tanada na yabo ga manzo Allah sallallahu a cikin watan Ramadan. Nake cewa kuntal bashira wa fil khala'iqi abhara.
كنت البشير وفي الخلائق أطهرا، بلغت خاتمة الرسالة منذرا، وظللت ترسمها الطريقة للعلا تسدي من الخير العميم مبشرا. أنت الحبيب المصطفى، أنت الحبيب المصطفى من معشر جاءوا لتنوير المحجة للورى، سمحاء ناصعة بنيت طريقها فدعوت كسرى للحنيف وقيصرا. لم تترك الخير المسجى بيننا إلا أبنت طريقه، كل يرى من عهدك الزاكي نورك ساطع، واليوم دينك بالغ كل القرى. يا أحمد المختار، قلبي مفعم حبا فروحي للصبابة أضمرا. يا والد الزهراء فيك محبتي أرقى بها يوم القيامة منبرا. إن قال شعرا في المحبة شاعر كنت السنين بمدح أحمد أشعرا. إن قيل لين والسماحة والندى فبك اقتدى العظماء لكونك أكبرا. وإذا الشدائد أقبلت في ثوبها شق الحبيب قميصها المتجبرا. أنت الذي أعطاك ربك نعمة عظمى ففي الأخرى حباك الكوثر. أنت الذي أعطاك ربك نعمة عظمى ففي الأخرى حباك الكوثر. يا رب فامننها علينا رشفة من راحتي فدمع عيني قد جرى. ما ضرك الخبثاء في نزغاتهم بل كان شانئك المقزز أبترا. أعليت سارية المكارم أمة ونكست أعلام المساوئ مكسرا. تدعو إلى التوحيد أنت إمامهم ليلا نهارا مقبلا لا مدبرا. تدعو إلى التوحيد أنت إمامهم ليلا نهارا مقبلا لا مدبرا. فجمعت كل الشمل إثر تفرق لا فرق عندك أسودا أو أحمرا. 60 حولا والثلاثة عشتها، 60 حولا والثلاثة عشتها خير الحياة مبشرا وميسرا. صلى عليك الله يا خير الورى ما قام داع للأذان وكبر. صلى عليك الله يا بدر الدجى ما حرك التسبيح يوما خنصرا. صلى عليك الله يا علم الهدى ما صام مرء للإله وأفطر. Wannan ita ce kasidar yabon manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wacce idan mun ɗan bibiya lafazan da suka zo a cikinta za mu ji an yanko wasu kalmomi na wannan sura mai albarka, kuma tana da alaƙa ne da tasirantuwa da wannan sura mai albarka sai wannan yabon ya bayyana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da samun ceton manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya kai mu gobe, ina gani yana da kyau mu fassara kasidar a taƙaice, saboda dama ce, kuma duk wannan karatun ya kasance ya zama tarihi haka yadda yake. Din yadda muka karanta waɗannan fa'idojin daga Suratul Kautsar, za mu buga shi a littafi insha Allah, ya fito da sunan darussa daga Suratul Kautsar. Ita ma wannan kasidar za a sanya ta a farkon fejin wannan littafi insha Allah. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.